To fa, wasu almajirai sun yi wa Aminu J Town alƙunut, bai kamata a dinga yin sallah a kan titi ba, cewar Bana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa ana ta cece-kuce bisa yanda ake sallah a kan titi, musamman ma sallar Juma'a. Bayan da sallar Juma'a fa tana hasala wasu abubuwan daban-daban. Inda dai to a halin yanzu an samu wani jaki jahili daƙiƙi wawa inda ya fito yake magana akan cewar fa masu yin sallah suna kashe titi, suna shiga haƙƙin al'umma. To a halin yanzu fa shi wannan bawan Allah fa ya karɓi buhun ashariya ne daga Umar Bana. Inda Umar Bana fa ya ce wallahi tallahi dan ubansa dan kutumar ubansa inda ya ƙara magana akan ƙalubalanta sallar Juma'a, to sai inda ƙarfin Umar Bana ya ƙare. To ni ma kaina fa wannan abu da ina kusa da shi fa sai na san yadda ne na ga bayansa, domin kuwa wannan ai tamkar baya son addinin Musulunci ne. Domin kuwa an ce fa idan ka rasa sallar Juma'a ma guda uku ka fita daga Musulunci, to ina ga an ce ana sallah kuma dan an kashe wani banza titi hanya wanda duk wanda ya ga dama zai iya zuwa ya wuce. To amma kuma ita sallar Juma'a idan ka sallah ma za a fara tambayar ka a kabari. To amma gashi nan an samu wani jahili daƙiƙi wawa inda ya fito yake ƙalubalantar haka. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon shi Umar Bana ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wato ba za ka gane cewa wannan abun da ake yi a arewa ba daidai ba ne, a toshe hanya a hana masu wucewa wai da suna ana sallah. Wallahi tallahi sai ya faru da kai. Wallahi ban ji daɗi ba. Na taso ina sauri zan je wani guri mai muhimmanci, wallahi kawai na zo na tarar an toshe hanyar nan wai da suna ana sallah. Wallahi tallahi wannan ba daidai ba ne. Allah ba tsari ba.
Yawwa, na dawo gare ka. Me kace? Me ka rubuta? Wannan ba addini ba ne, iskanci ne. Amma kai kidahumi ne, kai soko ne wallahi. Ai kai a matsayinka na ɗan musulmai kuma musulmi bai kamata ka fito ka faɗi wannan maganar ba. Dalili a nan shine, dalili ne yasa a sallar Juma'a ake yi a kan titi, tunda ba kowane masallaci ne ake sallar Juma'a ba, kuma masallatanmu ba za su ɗauki mutanen da suka zo sallar Juma'a ba, kuma ba mu da wani waje da za mu ce ga wani fili wanda an ware an ƙi yin sallah a gurin ake fitowa kan titi ake rufe hanya. So bai kamata ka yi wannan magana ba, duk da ma dai mu ba jahilai ba ne, mun sani cewa ba daidai ba ne, amma fa ba a kan musulmi ba. Idan kai musulmi ne baka isa ka fito ka ce mana wai ba daidai ba ne ana yin sallah akan hanya ba, tunda ai dalili ne yasa ake yi, akwai fili ne. Amma waɗanda ba musulmai ba za su iya fitowa su ce ba daidai ba ne, tunda ba mu kaɗai ne muke rayuwa a gurin ba, akwai Christians, akwai wasu addinai, so mun tauye haƙƙinsu. Sannan da kake maganar wai wani waje mai mahimmanci, akwai wani waje mai mahimmanci da zaka je kai a yanzu wanda ya fi wannan sallar? Ba za ka yi wa 'yan uwanka uzuri ba? Ba za ka yi wa 'yan uwanka uzuri ba har ka fito ka yi bidiyo kana ɗaukan su kana musu bidiyo suna sallar Juma'a, kana cewa wai ba daidai ba ne abin da ake yi? Wannan wani irin hauka ne wannan? Komai mun ɗauko social media da kuskure da daidai da ba daidai ba duka ba ma ganewa. Kai gashi yanayin yadda kake magana kamar mutum ne mai hankali, amma wallahi soko ne kai. Wallahi kai dai kana musulmi, wallahi ka fito kai korafi ka ce wai ana yin sallar Juma'a akan hanya, ana toshe hanya, wallahi kai kuskure. Ba wai mun ce daidai ba ne ba, ko na ce ba na ce daidai ba ne ba, amma kai din kana musulmi bai kamata ka fito ka faɗa haka ba, tunda kai ma tana kamawa za ta kama. Akwai yanayi da zaka tsinci kanka, wallahi kai ma akan kwalta ma za ka yi sallar Juma'a, kai ma ka yi ba daidai ba kenan. So saboda haka kana tunanin kayi wannan bidiyo ne don ka burge, wallahi kai ne jahili, kai ne jahili wallahi. Mu ba jahilai ba ne. Duk wanda kaga yana sallah akan kwalta akan hanya ba waje ne, wallahi ba space, wallahi babu waje ne. Amma in dai akwai waje, a bari ba da misali, kwanan nan naje Jigawa, naje Dutse. Na rantse da Allah da naje Dutse, masallacin da naje sallar Juma'a, wallahi tallahi har muka yi aka yi huɗuba har aka idar da sallar Juma'a, wallahi ba mu cika masallacin ba. Ka gani? Saboda me? Akwai space. Unguwar ko na ce garin ba jama'a. Amma in dai muddin da jama'a da al'umma a gurin, dole masallacin zai cika, za a fito waje, tunda ba kowane masallaci ake sallah ba. Amma kai ka fito kana korafi kana musulmi, saboda tsabar kai jaki ne, baka ma san dalilin da yasa ake yin sallar akan hanya ba. Ai rashin waje ne, rashin space ne, kuma garinmu ne, me yasa ba za mu yi ba?
Amma in dai ba musulmi ba ne mutum, Kiristan ne ko ɗan wani addini ne, tabbas idan aka yi mar haka ya zo wucewa yana da wani uzuri mai mahimmanci ya ga an toshe mar hanya, ba daidai ba ne. Saboda ba addininsa ba ne, bai san mahimmancin addinin ba, bai san mahimmancin sallar ba. Ai mu ma ba mu ce halal ba ne, ba daidai ba ne. Amma kana musulmi ka fito kai wannan maganar, har da cewa har da wani rubutu wai iskanci ne wannan, ba addini ba. Iskanci don gutsun uwarka. Kai, mutane akwai jahilai wallahi. To mun yi sallar akan hanya. Enugu muka je, ko mun je Onitsha, ko mun je Aba, ko Port Harcourt muka je, ko Lagos muka je muka toshe hanya. So wannan arewa ce, garinmu ne, kuma dalili ne yasa muka yi haka. Kuma Kiristoci ma ba sa korafi akan wannan abin da muke yi, saboda su ai ba jahilai ba ne Kiristocin. Sun san cewa rashin waje ne, masallacin ba zai ɗauke mu gaba ɗaya ba, shi yasa. Amma kai da yake soko ne, kidahumi ne, har bidiyo kake mana a cikin mota. Kai, wato wasu mutanen idan suna wani abu ba. Kuma babban ma abin da zai baku mamaki jama'a, ba za mu taɓa mai da hankali akan abin da matsalolinmu ba ba, a'a, wani abin da bai kai ya kawo ba a kai za ku ga ana ta dagewa ana magana a kai. Yanzu wannan ba mamaki a ƙauyensa, a garinsa ana kidnapping, ba mamaki akwai 'yan Boko Haram a garinsu, amma ba zai fito ya yi bidiyo ya ce a taimaka a kawo wa talakawa ɗauki ba. Amma ya zo ana sallar Juma'a, ya zo an toshe mar hanya, ya zo ya yi bidiyo yana cewa wai wannan ba addini ba ne, wannan iskanci ne. Kai ne dan iskan ai, wallahi kai ne dan iskan.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, labari na gaba a halin yanzu shine almajirai sun yi wa Aminu J Town alƙunut, inda a halin yanzu fa muka hango faifan bidiyon Muslim Bestie inda ya bankaɗo wannan sirri, ko kuma dai in ce ya bankaɗo wannan faifan bidiyo na wasu almajirai da suke yi wa Aminu J Town alƙunut, inda suke ta masa addu'a da kada ya ci gaba a rayuwarsa. Masu sauraron mu, ba na saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Aminu J Tamboy fa tsohon ɗan iska ne. Wannan muguwar addu'ar da kuke yi ba za ta kama shi ba. Ba ta kama shi ba. Saboda akwai riya a cikinta. Mai faru. Jama'a, ku saurari wannan bidiyon da wasu gardawa suke yi wa Aminu J Tamboy addu'a. Kuma addu'ar mummunan addu'a, muguwar addu'a, wanda haramun ne mumini ya yi wa ɗan uwansa musulmi mumini muguwar addu'a. Bari ku ji addu'ar da suka ringa yi.
Allah ka wulaƙanta Aminu J Town. Allah ka tsine masa. Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka lalata rayuwarsa. Allah ka sa mota ta zama sanadin shi. Ka yi kasa-kasa da shi. Allah ka shafe shi a doron ƙasa. Albarkacin karatun da muka yi a nan, Allah ka jona mai talauci. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin alƙur'anin da aka karanta a nan, Allah ka hana shi cikawa da imani. In Allah ya ma ba zai cika da imani ba, tunda mara kunya ne.
Hadda ta wai kwiɓa kwiɓa. Allah ya jeho mai bala'i ta kwiɓa kwiɓa. Malam, bari ba ku sata amsa. Idan ɗan social media irin kamar Aminu J Tamboy ya yi abu irin wannan ko ya yi wani abu, banza ake da shi. Na farko kenan. Na biyu, ko ku masa nasiha, ku yi bidiyo ku masa nasiha, ku gaya masa kaza kaza kaza. Amma ba wai ku zo ku kafa yara da manya a zo a taru, a ba ya ce masu wanda ba su da abin yi, ku zo ku zauna kuna ta yin wani addu'a, Allah ya yi kaza, Allah ya kashe shi, Allah ya jeho mai bom ta sama ta ƙasa. Ha ba sai ka ce wata ƙasa ko kuma wani gari, mutum ɗaya jal. A wannan gaskiya ba ku kyauta wallahi, ba haka ake ba. Magana ta gaskiya kenan. Mun yadda Aminu J Tamboy ko ya taɓa ku ko ya shiga lamarin ku, to ku ma sai ku yi wani abu irin nashi. Ka gane? Amma ba wai irin wannan ku zo ku zauna kuna ta addu'a. Ai gwara kai addu'a Allah ya ba ku kuɗi aran ma. Aba aran ma. Wai ya taɓa shehun ku ko? Wai waliyin ku. Ya shehu ya wali. Yanzu da manzon Allah ka taɓa ma ba lalle ku zo ku ringa wannan addu'ar ba. Ni manzon Allah kadai za a taɓa. Na zo ina wannan abun wallahi.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa ana ta cece kuce bayan da wani banza jahili daƙiƙi ya fito yana cewa bai kamata a dinga yin sallah akan titi ba, musamman ma sallar Juma'a. To a halin yanzu fa wannan abu da shi wannan bawan Allah ya faɗa fa, mutane sun fara jin haushi, inda muka hango 'yan masana'antar TikTok sun fara hassala.
Inda muka ga wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Umar Bana, ya fito inda ya ƙalubalance shi kuma ya ce wallahi da yana kusa da shi sai inda ƙarfinsa ya ƙare, don kuwa wallahi sai ya ci ubansa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana ra'ayoyin naku akan wannan labari. Sannan kuma kun ga dai yadda wasu almajirai suka yi wa Aminu J Town alƙunut, addu'a mai ƙarfi kenan, inda kuma suka masa ita saboda kada ya dinga ci gaba a rayuwarsa, domin kuwa yana addaban mutane a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku baki ɗaya? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.